Littafin ƙaddararmu kenan na yau July 25, 2022, wato kashi na tara kuma kashi na ƙarshe a cikin ɓangare na farko, wato chapter 1 na wannan year ɗin na 2022, wanda daga wannan kashin ne za mu kulle littafin ƙaddararmu kenan. Sai Allah ya kai mu shekarar 2023, a inda za mu buɗe chapter 2 mu ci gaba da karantowa. To, kamar yadda kuka sani, a wannan kashi na tara ɗin ne chapter 1 ɗin labarin ya zo ƙarshe, wanda Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamila Abdulkarim ta rubuta, ni Ismail Modibo nake karanto muku. To, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar da wasu littattafan Hausa. Kamar yadda kuka sani, shine namba na 091 34 29 53 71. Zan maimaita: 091 34 29 53 71. Ku danna subscribe a YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku yi follow na Facebook page na littafin Mugun Nufi, sannan ku yi follow na Facebook page na littafin Matar Soja, sannan ku yi follow na Facebook page na Hausa Novels TV domin samun dukkanin littattafai na ni Ismail Modibo da kuma na Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamila Abdulkarim. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. To, kashi na ƙarshe na littafin ƙaddararmu kenan na chapter 1, wato ɓangare na farko. Mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Na ji you got your fiancé, Amber, don haka zan yi ƙoƙarin fita daga rayuwarka. Khalid ya ce, kuma hakan ba zai cutar da ke ba? Juwairiya ta yi murmushi ta ce, cutarwa? Khalid, na soma cutuwa tun sanda na kamu da son ka kake rejecting ɗina. So there's nothing left. Ta wuce za ta haye motar ta sai ta yi tuntuɓe lu ta yi ƙasa za ta faɗi. Da sauri Khalid ya tare ta, ta faɗa jikinsa. Sun ƙura ma juna ido ya kai na tsawon 2 minutes kafin ta yi gyaran murya wanda ya dawo da shi hayyacinsa. Ya sauke ta. Ko sallama ba ta tsaya ta yi da shi ba, ta wuce tana hawaye. A karo na farko ya ji yana tausayinta. Ban san yadda zafin so yake ba, amma na tausaya ma Juwairiya for the first time. Allah shi ba ta good husband da zai so ta da kyau. Ya haye motar sai ya tafi. Washe gari da faruwan hakan ne ya shirya fita da Amber for date, wanda ƙanninsa ne suka ba shi shawara hakan. Wanda wani lamari ya faru wanda masu sauraro ya kamata su ji. Wannan date da suka fita da daddare bai yi musu daɗi ba, don goons sun yi attacking ɗinsu da barazanar hallaka Khalid, wanda Juwairiya ta taimake su ta risking rayuwarta a sanda ita Amber ɗin ta kasa aikata komai. To, ta yaya aka yi ita Juwairiya ɗin ta san da hakan? Sun gama waya kenan ita da Amber, don fa Juwairiya ta nemi ƙawance da Amber ne, wanda sai ranar Khalid ya san da hakan. Tun sannan Khalid ya soma ganin Juwairiya da mutunci. Bayan haka, sau da yawa duk wani surprise da wasu kalaman soyayya Juwairiya ke taimaka ma Khalid. Ba ma Khalid kawai ba, har Amber. Bayan nan kuma ta shirya musu gagarumin date wanda ya ƙayatu fiye da yadda shi Khalid ɗin ya ƙayata na baya. Wato masu sauraro, idan kun fahimta, Juwairiya ta yi iya ƙoƙarinta domin ta ga cewa Khalid da Amber are so close to each other. Kuma ta nuna da cewa tsakaninta da Allah take, domin ta faranta ran Khalid a matsayinsa na wanda ta so a baya bata samu ba kuma ta rungumi ƙaddara. Har ya amince suka zama friends. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Khalid ya saki tari wanda duk aka masa sannu. Amber ta niyyaci tsiyaye ruwa a cup ta bashi, Juwairiya ta riga ta ta tallafo kansa ta bashi ruwan, sannan ta ɗan danna masa ƙirjinsa yanda zai ji daɗi. Amber sam bata ji haushi ba, don fa ta san Juwairiya friend ce kawai, kuma nuna kulawa a friendship is justified. A sannan ne nurse ta shigo ta ce, patient yana da buƙatar hutawa, amma yana da kyau mutum ɗaya ya zauna a tare da shi. Salma ta ce, ok, na san Amber ce za ki zauna ko? Kar mu tare miki wuri. Amber ta yi murmushi tare da gyaɗa kai. Khalid ya ce, Juwairiya za ta zauna. Cikin mamaki kowa ya kalle shi. Juwairiya? Abdul ya ce, a wannan time maybe yana da buƙatar friend fiye da lover, so not a big deal. Juwairiya ta ce, by the way, na zo ma da your favorite dambun nama. Da mamaki kowa ya kalli Juwairiya. Mominsa ta soma cewa, amma Khalid at all baya son dambun nama da dambun kifi, so I think you are mistaken. Fatima ta ce, ai ita baƙuwa ce a rayuwarsa, so a bata uzuri. Amber, baki mata bayani ba?
Amber ta ce ma Juwairiya, "Oh yes, kamar mun taɓa maganan nan da ke nake ce miki Khalid baya son dambun nama." Juwairiya ta ce, "Haka ne Amber, kuna da gaskiya, amma ba shi ke nuna ni ma na yi mistake ba. A yanzu haka dambun nama yana daga cikin one of his favorite." Ta juyo ga Khalid, "Am I right, Khalid?" Khalid ya limshe ido, "You are right, my friend. Ra'ayi na mutum yakan canza at any moment. Tun da na ɗanɗani wani dambun nama da Juwairiya ta yi wanda daɗinsa ya zarce misaltuwa, ra'ayina ya canza." Ya dubi Amber ya ce, "Saboda haka matata, ki sanya wannan a list." Amber ta gyaɗa kai da murmushi. Dukkaninsu suka fita suka bar Juwairiya a ɗakin a sanda ta soma bashi a baki cikin natsuwa. Kafin hawaye ya soma shatatar mata, ta yi saurin kau da kai da sharewa don kada Khalid ya lura. Ashe kuwa ya lura ɗin. "Juwairiya, me ya sa ki hawaye?" Juwairiya ta yi dariya ta ƙara gogewa cikin wayan cewa ta ce, "No, ba komai ba ne, ƙwaro ne ya shiga mini ido shine na fitar." Khalid ya kama hannayenta ya matsar da ita a sanda ta dukar da kai. "Juwairiya, faɗa mini me ke damunki, ba zan iya jure ganinki a yanayi na damuwa ba. Bayan yanayin da na sa ki na rashin karɓar soyayyarki, ba zan so in ƙara ɓata miki rai da wani lamari ba." Juwairiya ta fashe da kuka ta rungume shi ƙaƙam wanda shi kansa sai da ya ji wani yanayi a jikinsa kafin ta ce, "What do I do, Khalid? I can only control myself to a limit. Ina iya ƙoƙarina wajen haɗa kanku da Amber ne don kawai ina son ka, ina son ganin ka cikin farin ciki. Ka sani cewa farin cikin masoyin mutum shine farin cikinsa. To amma zuciya ce, a wani lokaci nakan ji ba na son rasa ka, sai dai ka sani, I respect your decision da Amber da kake so." "Juwairiya, ba na son Amber." Khalid ya yanke mata maganarta. Hakan ya sa ta yi saurin janye jikinta ta kalle shi da mamaki. "Kamar ya ba ka son Amber? Me kake nufi?" Khalid ya ajiyar zuciya ya ce, "Juwairiya, ba na son Amber. Kawai a lokacin I was totally fed up. Na rasa yadda zan yi. Ba na son kowace mace a duniyan nan. Kamar yadda na gaya miki haka lamarin yake. Ba na son kowace mace a duniyan nan. Kuma ya kamata a ce ina da wacce nake so. Na yi proposing to Amber ne saboda kulle bakin family na da na sauran mutane da zaman lafiya na ni kaina. Amma na yi alƙawarin ba zan taɓa bari Amber ta sani ba. Zan nuna mata soyayya ko da yake soyayya ba ta cikin zuciyata ba ne. Kuma Amber tana so na. Saboda haka aurenmu ba zai samu matsala ba." Juwairiya na jin hakan sai ta gyaɗa kai ta ce, "Na fahimce ka. Fata Allah shi sa mu dace. I don't have to worry. Dan na san za ka ba ta kulawa kamar dama kana son ta ne." Ta ƙara rungumarsa na tsawon 10 seconds wanda ya ji comfortable sosai. Daɗa ƙanƙame ta ya yi wanda ya bata mamaki, balle yadda ta ji ya soma munsharin bacci. Ta gyara masa kwanciyarsa, ta masa kiss a goshi, ta yi murmushi kafin ta ce, "Ko kafin ka furta na riga na san da haka, Khalid. Na sani ba ka son Amber, amma Amber tana masifar son ka. A tunaninka, pretending da za ka yi na kana son ta zai lulluɓe komai har ya zuwa ga aurenku da ƙarshen rayuwarku. So sweet of you, Khalid. Sai dai abin da baka sani ba shine, ƙaddarar rayuwarka ta tanadar maka games mai wahala wanda samun game over abu ne mai sauƙi." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Khalid ya share kwana 2 a hospital wanda wacce tafi kulawa da shi ita ce Juwairiya. Tun family nasa ba su nuna damuwarsu har sai da suka soma tsammanin lallai something is fishy. Allah sarki Amber, ko ta yi kamar za ta ji haushi sai ta danne ma zuciyarta cewa ai friendship ne. Su Salma ne suka soma mata magana akan lallai ta sa ido kuma ta kula da Khalid sosai. Dan fa shi ne wanda za ta aura. Ba ta ɗauki maganarsu da muhimmanci ko da kuwa ba ta nuna musu a bayyane ba. A zatanta sun yi ma Juwairiya mummunan fahimta ne. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen chapter 1 na littafin Ƙaddararmu kenan wanda Rabi Mustapha Zaria ta rubuta. Ni kuma Ismail Modibo na tsara shi nake karanto muku. To ya za ta kaya tsakanin ƙaddarar Khalid da waɗannan 'yan mata guda uku, wato Juwairiya, Ambar da kuma wannan mahaukaciya?
Sai mun haɗu a chapter 2 na wannan labari wanda zai zo muku a shekarar 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka fara wannan labari lafiya muka kuma kammala chapter 1 ɗin nan lafiya. Allah shi yafe mana kurakuran da muka aikata a cikin wannan littafi, wato da ni da na karanto da kuma marubuciyar da ta rubuta. Allah ya kai mu shekarar 2023 a inda za mu ci gaba a cikin chapter 2. Allah shi tabbatar mana da alheri a tsakaninmu mu da ni mai karatun da ita marubuciyar da kuma ku masu saurare. Allah ya sa mu dace, kuma fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma shafin Hausa Novels TV da yake Facebook da kuma Facebook page na littafin Matar Soja da Facebook page na littafin Mugun Nufi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.